Ɗaya daga cikin martanin da Iran ake tunanin za ta kai ma Amerika, wani abu da yake shirin faruwa shine parliament, wato majalisa a Iran, sun approving, watan sun ba da amincewansu wurin a rufe wani wuri da ake kiran shi Strait of Hormuz. Menene Strait of Hormuz? Wannan Strait of Hormuz hanya ne na ruwa wanda ake ciniki, shiga da fita na kasuwancin duniya, especially abu da ya shafi mai. Kashi 20 na man da yake yawo a duniya na kasuwanci yana bin wannan hanyar ne na farko. Kashi 30 na gas da ake amfani da shi, man gas, yana bin wannan hanyar ne. Aƙalla muna magana 18 million barrel of oil per day. A kowane rana akan yi safaran kasuwanci na mai barrel miliyan 18 a kowane rana. To yana daga cikin abin da suka approving cewa a rufe wannan hanya. Iran tana daga cikin ƙasashe da suke da dama da iko da za su je su rufe wannan wurin, duba da shirin da suka jima suka masa shekara da shekaru. Rufe wannan hanyar menene yake nufi a wannan yaƙin? Rufe wannan hanya yana nufin cewa kowane abubuwa da ake saya da sayarwa na ƙasashe a duniya zai iya ninka kansa gida uku zuwa huɗu, hatta kai da kake Najeriya. Man fetur da man gas, especially America ta fi amfani da gas sama da fetur, to man gas zai ninka kanta gida huɗu zuwa huɗu a farashin da take a yanzu haka a Europe da kuma hatta su Iran ɗin, kashi 60 na kuɗin da suke samu na shiga da fitan ƙasansu yana da alaƙa da wannan hanya da ake fita da shiga na hada-hada. To amma a shirye suke da kowa ya ji jikin, a shirye suke su rufe wannan hanyar kowa ya karɓe ta. To abin da ya rage kawai shine an riga parliament sun amince, sauran executive order, wanda shine kamar shugaban ƙasa misali kenan, wanda in ya approving wannan abun ya zama tabbas. To amma Allah ya sa ka siyo wannan abun, saboda kowa zai ji a jikinsa. Maganar gaskiya shine maganar da nake faɗa kan cewa wannan yaƙin duniya in ta fara kowa zai ji a jikinsa. Wannan yana daga cikin dalilai. A irin tsadar rayuwar da kai kake fama da shi yanzu haka a Najeriya, a ce maka kuɗin komai ya ninka kansa gida uku, ba biyu ba, uku, me kake tunani? Shine abin da muke gudu. To Allah dai ya sa wannan abun a nemi wani mafita, amma a tsallake wannan a yanzu, kar ya zama an cimma wannan wurin jin jikin zai mana yawa. Amma kuma duk da haka sun nuna cewa su sai sun mar da martani ma Amerika. Kaga wannan tsari ne wanda duniya ne za su sha wahala, kowa ya san cewa an taɓa Iran, saboda matsin lamba yayi yawa. Amerika ta ji a jikinta da Europe ƙawayenta, kowa ya ji a jikin, saboda ba su da wannan sinadarin gas. Shine abin da yanzu yake faruwa.
To alhamdulillah jama'a, jama'a kun san me yake faruwa a yanzu yanzu nan cikin daren nan? To ƙasar mamaya fa tana nan tana neman sulhu tsakaninta da ƙasar jamhuriyar musulunci. A yanzu yanzu nan suka fitar da sanarwa cewa a shirye suke da su zauna a samu sasanci tsakaninsu. A inda jamhuriyar musulunci ta yi watsi da su kuma ta ci gaba da tura kayan aiki a zuwa gurare daban domin aika su ga ƙasar mamaya. A yanzu yanzu nan sun fito sun ajiye kafar su a ƙasa. Jama'a, ƙasar mamaya fa, ƙasar da ake cewa ba mai karfinta a duk duniya, ƙasar da ƙasar American da Faransa da Ingila da sauran ƙasashe suke tsaya mata. A yanzu yanzu nan suna nan suna neman yadda za a yi da jamhuriyar musulunci ta dakatar da kai musu hare-hare. Jamhuriyar musulunci kuma ta ɗau alwashin cewa daren yau ɗin nan sai ta ga ƙarshen su, daren yau ɗin nan sai ta ga ƙarshen cika bakin su. A yanzu haka kayayyaki ne suke ta faman sauka, kuma ce an tayar da sabon kayayyaki wanda za su hari ƙasar mamaya, su yi mata harin da duk duniya ba a taɓa yi mata ba, kuma duk duniya sai ta yi mamakin harin da za a kai mata. To dai ga ƙasar mamaya tana tuba, tana neman sulhu tsakaninta da su, a lokacin da ƙasashen Europe da Turai suka fito zanga-zangar cewa ƙasar America kar ta sake ta shiga, in kuma ta sake ta shiga to su babu ruwan, sun san abin da ya biyo baya. Dan yanzu labarin da yake zuwa mana, shi kanshi shugaban ƙasar America wato Trump, ana nan ana ta ƙoƙarin tsige shi. Jama'a, ba dan komai za a tsige shi ba fa, saboda sun san cewa ba su san wace ce jamhuriyar musulunci ba, ba su shirya faɗa da ita ba, ko kuma ko da sun shirya faɗa da ita, ta zo da duniya da makaman da su ba su da, kuma ba sa tunanin cewa akwai Wata ƙasa wacce take da su a duniyar nan. Kuma a wani ɓangare da muke samu, ƙasar China tana nan tana amfani da wannan layin dogon da ya fito daga ƙasar China ya shigo Pakistan, ya shigo ƙasar Iran. Makamai ne da taimakon sojoji ake ta ƙoƙarin shigo da su jamhuriyar musulunci, a inda shugaban ƙasar jamhuriyar musulunci ya fito ya yabawa ƙasar Pakistan da kuma ƙasar China da dai sauran ƙasashen da suke yunkurin shigowa ga dangadan. A yau dai ƙasar mamaya ta fito ta yabawa ƙasashe guda biyu, wato China da Pakistan, a cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana Allah sarki jama'a. Wato ƙasar American ta ɗauki wuƙa ta daɓa kanta da kanta a lokacin da take tunanin cewa za ta samu nasara a kai harin da ta yi. To gashi ba a je ko ina ba, sun kai harin ba samu nasara ba, kuma ga jamhuriyar musulunci ta fitar da sanarwa ta rufe wannan ruwan da suke ta ihun cewa kar a rufe shi, wanda duk wata rayuwa ta ƙasashen Turai da kuma duk wani mai da suke sata a nan yankin gabas tsakiya ta wannan bakin ruwa, wannan ta hanyar ruwan ta Hormuz, ta nan ne yake wucewa, wanda duk wani kira da duniya take yi akan cewa dai duk yanda za a yi kar a sake a rufe wannan hanyar. To dalilin harin da ƙasar America ta kai wa jamhuriyar musulunci a yau, ta datse ruwan gabaki ɗaya, ta ce babu wani mai da ko kuma wani jirgi da zai zo ya wuce ta wannan yankin. Jama'a, abin da ya sa muke so ku gane muhimmancin wannan gurin, wannan hanyar hanya ce wanda duk wata rayuwar Turai, ba wai rayuwar ƙasashen rayuwar Turai kai, rayuwar duniya gabaki ɗaya, wannan hanyar ita ce kadai ta rage, wanda dalilin rufe ta zai sa ga baki ɗaya ƙasan Turai su shiga bala'in damuwa da bala'in tashin hankali da bala'in tsadar rayuwa. Na farko dama a wajeje biyu suke samun mai, na nan yankin gabas tsakiya da kuma yankin Rasha. Ya Rasha ta daɗe da rufe nata, shine suka dawo wannan hanyar ta inda suke zuwa suke sato mai na musamman ƙasashen da aka yi yaƙi irin su Siriya da su Libya da dai sauransu, da kuma ƙasashen da suke yi musu bauta kamar ƙasashen Larabawa kenan, irin su Dubai da Qatar kenan. To suke sato wannan mai da shi suke samu suke riƙe rayuwar ƙasashen su na Turai. To a yanzu haka jamhuriyar musulunci ta amince a rufe wannan hanyar. Idan aka rufe wannan hanyar, Turai an datse mata samun manta, kuma manda yake shiga daga yankin gabas tsakiya sun daina samun abubuwa ga baki ɗaya. To yanzu dai za a iya cewa tsadar rayuwa fa yanzu sai abin da ya fi gaba, amma ya ci gaba, amma duk tsadar rayuwar da za mu samu fa sai sun fi mu samu. Shi yasa idan kuka duba za ku ga yau a Turai zanga-zanga ta yi yawa sosai, saboda sun san abin da zai biyo baya. Wannan tun kafin a shiga yaƙin fa. Idan aka ce za a shiga yaƙin, yaushe ne za a kai jamhuriyar musulunci ƙasa har a samu damar da za a buɗe hanyar? Ko kuma su wannan inda suke tatsar man nan suke tonan su, suna da yaƙinin cewa jamhuriyar musulunci ba za da yaƙinin cewa za su samu nasara? To wannan zanga-zangar kaɗai shi zai nuna cewa ƙasar America ko da ta yi niyyar shiga wannan faɗan gadan-gadan ba zai yiwu ba don komai ba, saboda sun san makomarsu, sun san cewa za a hore su da yunwa ne, za a hore su da tsadar rayuwa ne, kuma za a hore su da tsadan mai ne. Daga lokacin da kuma faɗan ya faɗaɗa ya fi ƙarfi, to fa su ne da a cikin ruwa, saboda duk hanyoyin da suke tunanin cewa za su samu sauƙi ba za su taɓa samun sauƙi ta nan ba. To shi yasa muke tunanin cewa babu yanda za a yi ƙasar America ta shiga wannan faɗan, musamman yanda su suka buga suka hango suka tabbatar da cewa babu nasara a wannan faɗan. In kuma suka yi yunkurin shiga, to fa su za a kai ƙasa. Shi yasa muke tunanin cewa Trump dole ne ya sauka, dole ne su yi sauka. Kuma zanga-zanga yanzu ana nan ana farawa. Saboda haka dai a yanzu jamhuriyar musulunci kun san ita aiki take ba faɗa take ba. To yanzu dai ta riga ta rufe bakin ruwan Hormuz ga baki ɗaya, ba abin da zai wuce, ba abin da zai shige face ƙasashe, sai ƙasashe nata wanda ta ga damar wucewa. Wa iyazu billah, Allah tsare jamhuriyar musulunci.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wato kai tsaye daga birnin Istanbul. Ministan harkokin waje na ƙasar Iran ya yi magana a ranar yau. Bayan farmakin da aka kai cikin Iran a ranar jiya, labarin nan ya sa ni farin ciki sosai. Yayin da ya ce ma ƙasar Amerika, wallahi ba za su taɓa yarda da wannan farmakin da Amerika ta kai cikin ƙasarsu ba. Ya ce su ba su jira nasu don sai sun ɗanɗana kuɗinsu. Wannan labarin ne ya zo kai tsaye daga Al Jazeera da ta bayyana wannan labarin da ministan harkokin waje na ƙasar Iran ya yi a can babban birnin, wato a can Istanbul ya yi wannan magana. Ya ce ma ƙasar Amerika, yanzu dai 'yan Amerika baki ɗaya hankalinsu ya karkata cikin ƙasarsu, kowa na ta kallon bisa. Wallahi ya ce sai sun rama. Kuma ya ce ma Amerika za ta ɗanɗana kuɗinta. Amerika ta shiga faɗar da babu ruwanta, kuma sannan ƙasar Isra'il ita fara tsokanar ƙasar Iran ta kai mata farmaki. Ya ce kuma bayan ta kai mata farmaki su ma sun yi martani, kuma sannan ƙasar Isra'il ta ma ta ƙara ɓaɓɓarko musu. Kenan Isra'il tana da ɗarmin gindin ƙasar Amerika, shi yasa kuma Amerika ta kai musu farmaki a cikin ƙasar Iran. Ya ce to Amerika tabbatar da cewa wallahi wannan farmakin da sun kai kasu diba kamar sun yi wani abu.
Ya ce wallahi ba su yi komi a cikin ƙasar Iran ba, kuma ba su taɓa komi ba. Farmakin da suka kai bai da ma wani amfani, da ma ba su kai ba ne ba da ma ya fi. Wannan labarin kai tsaye daga birnin Istanbul, ministan harkokin wajen Iran ya yi wannan labarin a ranar yau. 'Yan Amerika baki ɗaya hankalinsu ya tashi saboda biyo bayan ganin abin da sun ga ana yi ma wato ƙasar Isra'il. Menene ra'ayin kan wannan labarin? Ni dai gaskiya na ji daɗi sosai, alhamdulillah. Kuma a yau da dare insha Allahu muna jiro mu gani abin da zai faru tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran. Mu muna goyon bayan Iran, kuma muna addu'a, muna fatan Allah ya ba su nasara saboda a kawar da wa'annan makiyan. Amerika ta shiga faɗin da babu ruwanta, babu ruwanta, wanda kowa san da cewa Isra'il Amerika ce, Isra'il Amerika ce, Isra'il Amerika ce. Isra'il ta taɓo Iran, Iran ta mai da martani. Isra'il ta kuma ta ƙara ta buga, kenan ta ce a ci gaba kenan. Yanzu kuma Amerika ta kai farmaki a cikin Iran. Iran ta tabbatar da cewa babu abun da sun kalalata a cikin ƙasarsu saboda komai sun ɗauke shi. An ka ce wato Amerika da kanta ta jira na ta gani. Wannan ya fito ne kai tsaye wato a birnin Istanbul, ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya bayyanar da wannan labarin a Al Jazeera. Bana kenan shugaban ƙasa Iran shi dai bai ce komai ba, amma tun da ministan harkokin waje ya magana, kun san da cewa dole shugaban ƙasar Iran wato ya san da wannan magana. Allah ya samu dace, kuma muna nan muna shiru insha Allah dan nan har zuwa ƙarfi na wani za mu ga abin da zai faru a cikin ƙasar America. Merci les gars, partagez la vidéo, c'est très important.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.